Makama! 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 Ya ƙara buɗe, ga sarkin kusa nan. Ga sarkin kusa nan, ga sarkin kusa nan.
Amin dakta. Amin na wannan sharaɗa. Amin dakta.
Shamaki, Shamaki, ka tore shi. Kai! Halifa!
Shamaki, Shamaki, ka tore shi.
Ina Isiya! Makama! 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 Ya ƙara buɗe, ga sarkin kusa nan.
Ga sarkin kusa nan, ga sarkin kusa nan.
Amin birthday! Amin birthday!
Maganin isa.
Arzikin dan adam jama'a ce barde Allah ma.
Nan za su dawo tun daga hanya ta nan.
Yau da gobe sai
Kai, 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 kai.
Har da mutane.
Kai ma zo ka shiga, shiga, shiga. Ana addu'a, ana addu'a.
A karanta ruwan lahu kafa tara.
Addu'a ake.
Wallahu kafa tara.
Allah, dukkan abin ƙi a cikin wannan tafiya Allah ya kare. Amin. Allah, mugun ji mugun gani Allah ya kare.
Amin.
Allah, wanda suka zo cikin wannan taron lafiya Allah kamar da su Allah, kowa Allah mai ban gajiya ta alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Ana godiya jama'a gaba ɗaya, kowa da kowa.
Amin. Allah ya saka da alheri. Nadi Allah ya sa lafiya aka yi wa. Allah ya sa lafiya aka yi wa. Allah ya sa lafiya ta amfani naɗin.
Ai haƙuri baba, ai haƙuri baba, addu'a za a yi baba.
Biyayya ce ta jawo haka.
Biyayya ce ta jawo.
Falaki da Nas. Allah ya tsare. Amin. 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 Amin.
Allah ya saka wa jama'a da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka wa jama'a da alkhairi.
Amin. Arziki ya samu. Arziki ya samu.
Amin. Sirrin Fatiha gaba ɗaya.
Sirrin Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allah ba da lafiya.
Lafiya barde.
A fito lafiya. A fito lafiya.
Girma ya kai arziki yayi barde. Allah ya ƙara ma imani da Nabi rahmatu.
Lafiya.
Amin, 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 amin. Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Yayi kyau. Allah ya yarda.
Allah
Naɗi yayi kyau.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, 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 amin. Allah ya ji kan magabata. Amin, amin. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Amin. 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 Amin.
Ga ta ita ma ɗaya.
Masu kallon mu, yanzu haka ga mu a wajen naɗin sarauta na Bardan Sharaɗa, wanda Alhaji Hamisu kenan, wanda ake kira, wanda aka naɗa shi Bardan Sharaɗa. Yanzu ga mu tare da Babba Ɗan Kyari, ɗaya daga cikin manyan aminansa da suke nan jihar Kano. Babba Ɗan Kyari, ka zo naɗin babban aminin ku wanda aka naɗa shi Bardan Sharaɗa a nan Sharaɗa, a nan jihar Kano. Babba Ɗan Kyari, me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aliyu Muhammad ɗan jarida, mun a yau rana 16 ga wata muna matuƙar farin ciki ga wannan rana da Allah ya nuna mana ita, wanda dagaci Sharaɗa ya da abokinmu, amininmu, ɗan uwanmu Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa a Bardan Sharaɗa a ƙarƙashin sahalewar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
To haka ne, yanzu wanne sako zaka miƙa wa al'umma, musamman abokai da 'yan uwa?
To, assalamu alaikum yan uwa, kaman yadda dagacin da ya naɗa shi yake faɗa mana, ya ce biyayya ce ta sa ya ba Alhaji Hamisu Sarki Sharaɗa. To yana kira ga yan uwanmu da abokan arzikinmu da Allah a yi koyi da shi, tunda biyayya ce ta sa aka ba shi wannan abu. Allah ya taya shi riko, kuma ta shi addu'a, Allah ya taya shi riko, Allah jikan mahaifinsa kamar da mahaifiyar ta faɗa mana, yanda yake biyayya a gare ta, Allah sa ya su biyayya a gare shi. To abin wa muna godiya a wannan abu.
Ya kuke da Bardan Sharaɗa, Alhaji Hamisu?
Gaskiya Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa aminin mu ne, ya zama kuma kamar dan uwa wajen mu.
Ya halayensa yake?
To Ali Muhammad ɗan jarida, halin Alhaji Hamisu ai ba su musa ba, dan ban taɓa ji an ciyo ga halinsa na banza ba tunda Allah ya haɗa mu shekara da shekaru, sai dai mu ji an faɗa halin alherinsa.
To mun gode, Babba Ɗan Kyari. To masu kallo, kamar yadda muke tattaunawa da aminai da kuma 'yan uwa na shi Bardan Sharaɗa Alhaji Hamisu, ga mu tare da Abdullahi Taya. Abdullahi Taya, zan so wa masu sauraro gaisuwa ta ban girma.
A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nawa yan uwa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Abdullahi Taya, ya alaƙa ku take da wannan wanda aka raɗa wannan sarauta, Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa?
To shi dai wannan bawan Allah amini na ne ƙwarai da gaske, Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa. Mutum ne mai karamci, mai son zumunci ƙwarai da gaske, abokina ne ƙwarai da gaske.
Ya halayensa suke?
A halayensa sai dai yabo, mutum ne mai kirki, mai son zumunci kuma.
To wani irin farin ciki kuke ji na wannan ɗashi sarauta?
Alhamdulillah, muna farin ciki da wannan naɗa shi wannan sarauta, don mutane da yawa za su amfana da wannan sarauta ta Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa.
Wani kira za ka yi wajen ya koyi da irin masu sarauta irin wanda aka rada shi yau?
Eh, abin da nake so dai, daman shi mai adalci ne, kuma sai ya daɗa jaddada adalci a cikin duk abin da Allah ya hore masa na mukamin da aka hore, Allah ya bashi, ya zama mai adalci. Kuma ina taya, na wakilci ƙungiyarmu ta damben gargajiya, Traditional Sport Association, na wakilce su na zo wannan naɗin sarauta. Kuma a madadina, a madadin ciyaman na wannan ƙungiya, Alhaji Shehu Yandu Bakori, muna taya Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa da wannan mukami da aka bashi. Allah ya taya shi riko.
Mun gode, Abdullahi. To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, muna tattaunawa da abokai da 'yan uwa na Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa wanda aka naɗa sarauta yau. Tare ga mu tare da Dr. Ali. Da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Sunan Dr. Ibrahim Muhammad Dagari.
To Dr. Ibrahim, kana cikin aminai ko 'yan uwa na Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa. Ya halayen Bardan Sharaɗa suke?
To, ba Bardan Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa dai mutum ne mai kawaici, mutum ne mai yakana, mutum ne mai tsoron Allah, kuma mutum ne mai son taimakon jama'a gaskiya.
Gashi an naɗa shi sarauta ta Bardan Sharaɗa yau. Ya kuke ji ko aminansa?
To gaskiya ni ina cikin farin ciki fiye da yadda kake tunani, kuma wannan mu gare mu wato ci gaba ne, saboda a Allah maɗaukakin sarki cikin mai kowa mai komai, wanda shine malikal mulki liman ya sha, yake baiwa wato mulki ga wanda ya so, ya baiwa ɗan uwanmu mulkin wani rukuni a Bardan Sharaɗa, insha Allah.
A matsayinka na aminin sa, wanne nasiya za ka yi masa?
To nasiyan da zan masa shine wato ya na farko da ya riƙe amana, na biyu kuma ya yi adalci, saboda maɗaukin sarki adali ne, kuma yana umurtan duk wani shugaba ya yi adalci ga jama'arsa, saboda a gaskiya kamar yadda malamai suke cewa, a gwamma an bar masu laifi guda 100 da za a kasa ma mai gaskiya, da za a kasa baiwa mai gaskiya gaskiyansa. So wannan shine dalilin, wannan shine muhimmancin ainihin wato adalci ga shugaba. Yana shi yasa yake da muhimmanci wato duk wani shugaba, ba ma dan uwan mu Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa ba, ya yake da muhimmanci ya yi adalci ga jama'a. To ba abin da zan ce da shi sai dai ya ji tsoron Allah, ko ya ƙara jin tsoron Allah, kuma ya yi adalci ga ainihin duk a jama'ar da za su zo gabansa ba tare da nuna bambanci da sanayya.
Mun gode. To masu kallo, kamar yadda muke muku fira da aminai da 'yan uwa, ga yau yanzu kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin aminai. Zan so ranka ne ka bayyana sunanka.
Sunana Abdullahi Lawan, sarkin kasuwar Farm Center.
To Alhaji Hamisu Lawan, kai Abdullahi Lawan, ya kuke da Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa?
Abdullahi Lawan. Barde amini na ne, kuma tare muka taso, kuma Barde mutumin kirki ne. Ni dai tun taso mu da shi ban san abokin faɗansa ba, kuma mutum ne mai zumunci, mai ɗaukar kowa kamar ciki ɗaya suka fito da shi, saboda halayyarsa. Ni dai tun da muka taso ban san abokin faɗansa ba, kuma mutumin kirki ne. Duk inda ya kwana biyu bai ganka ba zai neme ka, kuma yana zaune da mutane lafiya, yana zaune da mutane lafiya guri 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 guri. Duk garin Kanan nan da kake gani, ba inda zaka je Barde ba shi da mutane. Kuma muna godiya da mai martaba sarki akan wannan sahalewa da ya yi yau dagacin Sharaɗa akan wannan naɗe. Duk sarakunan mu Allah ya riko da hannunsu. Allah
Wani nasiya za ka yi masa na wannan nauyi da Allah ya dora masa?
To nasiha dai guda ɗaya ce, kuma wannan nasiha dai da zan war sai dai in ƙara, saboda mutum ne mai dattaku, mai haƙuri, mai son zaman lafiya. Duk inda ake fitina ko matasa suna wata hayaniya, in dai Barde ya fito suna ganin sa ma kowa zaka ga yana ɓuya, saboda mutum ne mai son zaman lafiya, mai hankali, mai nutsuwa, yana zaune da kowa lafiya. Shi yasa jama'a da dama suke son mu'amala da shi. Kuma akalla Barde ya sani na da shi, yara wanda ya koya sana'o'i kala kala wanda suka dogara da kansu, ni dai gaskiya ba zan iya kawo su aka ba, saboda an ka duba daga unguwarsu Sharaɗa zuwa can area Muzu Road, Taron Local Government, zuwa Kano Municipal cikin birni, ba inda Barde baya taimakawa yara akan ayyukan yi. Wannan kaɗan daga cikin al'adunsa wannan na san shi da shi.
Allah kai ya fita Hamisu yawa.
Kuma mutum ne na gari, kuma muna yi wa hakimanmu fatan alheri. Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ƙara sarakunanmu lafiya, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa a gama lafiya. Mu kuma da Allah ya ɗora nauyi, Allah ya ba mu ikon saukewa, Allah ya sa kuma mu koyi da ayyukan sarakunanmu, musamman babban sarki Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya riko ga hannunsa, Allah ya sa ya gaji mahaifinsa, halayensa na gari Allah ya sa su bi shi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To mun gode ranka. Suna?
A sunana Awal Shaib, mazaunin Gwale Local Government. Ina matuƙar farin ciki da wannan naɗi da Allah subhanahu ta'ala ya sa aka
To ya za ya wannan farin ciki zaka nuna?
Ina mai matuƙar farin ciki da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa ɗan uwa, amini, aboki wannan sarauta a wato Bardan Sharaɗa, Allah ya musu Bardan Sharaɗa. So ina fata alkhairi yanda aka taro na Allah ya kai kowa gida lafiya. So ina muku fata alkhairi da kyakkyawan.
To masu kallo, yanzu ga mu tare da shi Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa. Kamar yadda muka ga muku dai, shi ne aka yi wannan naɗin sarauta ta Bardan Sharaɗa. Alhaji Hamisu, al'umma da yawa sun zo domin murnar naɗin sarautar ka ta Bardan Sharaɗa. Wani sako za ka miƙa wa al'umma?
Ba abin da zan ce musu sai na gode wa Ubangiji na musu, na gode wa Allah, na gode musu. Kuma Allah saka da alheri, kuma abin da suka yi mun Allah ya sa ni ma na rama musu. Allah ƙara arziki.
Yau ga shi an maka wannan naɗi ta na Bardan Sharaɗa. Wani sako za ka miƙa al'umma?
Abin da zan miƙa al'umma, zama ba abin da ya fi da zama da mutum ya zauna da mutane lafiya. In dai zaka zauna da mutane lafiya, to ba abin da zaka nema a rayuwarka baka samu ba. Ni iya wannan jama'a ma da suka zo ma na fi murna akan sarautar da aka yi mu. Sai dai ba abin da zan ce musu da su, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah ya kan kiyaye. Gode.
To masu kallo, ga mu tare da Mamman Bashar Ɗan Liti, sarkin sarakunan damben Najeriya, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. Shi ma gashi ya zo wani naɗi na Hamisu sarkin wato Bardan Sharaɗa. Ciyaman Ɗan Mamman Bashar Ɗan Liti, wani sako zaka miƙa al'umma wanda suka zo wannan naɗi da kuma nasiya ga shi wannan mai sarauta?
To gaskiya alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Mun zo naɗin sarauta na Bardan Sharaɗa. Bardan Sharaɗa Bakude, dan Bakude ne, baki ma ba mafari ba ne, bakin Bakude ne. Kuma a jihar Kano shine gatan shasiya gwamma da. To an mai naɗin sarauta, mun zo wannan naɗin sarauta da aka masa, muna wa lahirin Kudawa duka na ƙasa ga baki ɗaya cewa murna, Allah sa ya riƙe lafiya, Allah ya sa ya zauna da mutane lafiya, Allah sa talakawan su amfane shi. Kuma muna gaya duk wani Bakude na Najeriya, wannan shi aka yi wa sarauta, tunda Bardan Sharaɗe mutum ne mai taimakawa 'yan damben kudu, kuma cikakken Bakude ne, na sani bakin Bakude ne, ba mafari ba.
To wani sako za ka miƙa wa musamman wanda suka zo da nesa da na kusa?
To Allah sa Allah kai su gida lafiya, Allah sa su je gidajen su lafiya, Allah sa a yi taro lafiya, a watsi lafiya.
To mun gode sarki.
Ta'ala barka.
Ranka ne, za ka faɗi suna da farko.
Ni sunana Alhaji Shehu.
Alhaji Shehu. To Alhaji Shehu, ya kuke da Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa?
Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa mun zauna da shi cikin salama, cikin mutuntaka. A wannan sabga da muke ciki, ba abin da za mu yi wa godiya sai dai fatan alkhairi da Ubangiji. Wannan abu da aka bashi, Ubangiji Allah ya sa na Allah ne, Allah ka tabbatar da alkhairi, Allah ya taya shi riko, mu kuma Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka yi jagora dan arzikin Muhammadu Rasulullahi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun yi wa Allah godiya ga wannan lamari da yan uwa da abokanan arzika da duk aka taru aka zauna aka yi zamantakewa ta arziki, kuma ake zamantakewa ta arziki. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, Allah ka tabbatar da alkhairi.
To masu kallo, ga Sanata Tawa ta zo wannan naɗin sarauta na Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa. Sanata Tawa, me wani sako za ki miƙa na wannan naɗin sarauta da kika zo?
To assalamu alaikum al'umma. Ai mu wannan na da ai mu ne sarauta ba su ba. Dan da duk abin da aka yi da uban ɗaki na mai gida na Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa, dole in bayyana. Shi yasa kuma na bayyana cikin godiya da farin ciki. Duk al'ummar da suka zo, mu ne musu fatan alkhairi, fatan Allah ya mai da gidansa lafiya.
Kina cikin mata da suka zo wannan naɗi. Wanne sako za ki miƙa wa wanda suka zo nesa da kuma mata da suka zo wannan naɗin sarauta?
To matan uwana dai, duk wanda ta zo ne musu fatan alkhairi, kuma fatan mun gode, mun gode, Allah ya ƙara zumunci. Duk wanda suka zo sulan wannan nadin suma, mu ne musu fatan Allah Ubangiji ya mai da gida kowa gidansa lafiya. Sannan kuma daɗin daɗawa sarauta, Allah ya taya riko, Allah ya sa ya zama mai adalci gurin talakawarsa.
To da farko za ka faɗi suna.
To assalamu alaikum. Sunana Abubakar Isiyaku Kwalli.
To Alhaji Abubakar Isiyaku, ya kuke da Alhaji Hamisu Bardan Sharaɗa?
Gaskiya Alhaji Hamisu Barde mai gidanmu ne, yayanmu ne, kuma amininmu ne, abokin mu'amalanmu ne, ba tun yau ba, tun da daɗewa.
To gashi an masa naɗi.
Wani saƙo za ka miƙa masa shi ƙashin kansa?
To gaskiya dai saƙon da zan miƙa mai girma Barde kamar yana tare da shi saƙon, domin saƙon ba wani abu ba ne da ya wuce illa in ƙara ba shi shawara akan wannan nauyi da ya haushi na sarauta, na shugabancin al'umma. Nauyi ne wanda lalle yana buƙatar mutum irinsa mai haƙuri, mai jajircewa, mai kuma kula da al'umma, domin tun a baya shi Barde wannan abubuwa gabaki ɗaya ya haɗa su. Saboda haka yanzu sai dai kawai a ƙara jaddada masa wannan saƙo na haƙuri da dauriya da juriya da kuma tsayawa akan harkar al'umma, da wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Mun gode.